بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ‘yan uwa musulmi masu kallonmu da sauraronmu a ko'ina daga faɗin duniya, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan haka, wannan shiri na musamman mai suna da kuma take zaɓaɓɓun Ubangiji, shiri ne wanda aka ga dacewan a yi shi, wanda zai ƙunshi wasu bayanai daidai gwargwadon abin da Allah ta'ala ya sauƙaƙe mana na siffofi na wasu mutane wanda Allah ta'ala ya ayyana cewa ƙarara yana son su, yana ƙaunansu, sakamakon wasu ayyuka da suke yi, wanda a cikin shirin za mu rinka jin su sannu a hankali idan Allah ta'ala ya ba mu aron numfashi da kuma ikon yin haka ɗin. Wato, babu abu mai muhimmanci, ko in ce yana daga cikin ababe masu muhimmanci da fa'ida a cikin rayuwar mutum, ya ji an ce ana son shi, ko kuma shi ya ji yana son wani abu, kuma ya ji wannan abin ya so shi. Ma'ana, kowa yakan so wani abu kuma yakan ƙi wani abu, kuma kowa yakan so a ce wani abu an so shi, yana da amsuwa, yana da soyayya a wurin ababe da dama. To daga cikin mafi nasara, mafi rinjaye, mafi soyuwa da ƙaunan abin da dukkanin wanda yake musulmi ne, wanda ya da Allah abin bautansa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a matsayin jagoran rayuwansa, wanda ya gamsu, ya natsu kuma ya yarda musulunci ya zamto shine addinin da zai rayu a cikinsa, to ba shi da wani abin da yake ƙauna sama da ya ji an ce Allah yana son shi. To wannan yasa za mu bibiyi, domin inda gizo ke saƙan ba mutum ya buɗe baki ya ce yana son Allah ba. Wannan magana ce da kowa na iya faɗinta, sawa'un musulmi har ma da wanda ba musulmi ba, mai ɗa'a wanda yake ma fajiri mai bijire ma Allah, babu wanda zai so a ce baya son Allah. To amma abu mafi wahalan shine wane ne Allah yake so. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine guri da gayan dukkan wanda yake yana numfashi a doron ƙasa kuma yana amsa sunan musulunci. To ba kuma za mu iya fahimtar wanda Allah yake so, haƙiƙanin so na gaskiya ba, sai mun bibi wanda muka ji Allah da kansa ya ce yana son shi, ko kuma annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana cewa Allah yana son wane ko yana son masu aikata abu kaza. Wannan shiri mai suna zaɓaɓɓun Ubangiji zai ba da ƙarfi ne wurin binciko waɗanda Allah ta'ala ya ce yana son su ɗin nan. Sannan kuma mu ji ta ya za a yi mu shiga cikin waɗannan mutane da Allah ta'ala yake so, domin mun riga mun sani. Allah ta'ala bai da alaƙa da kowa sai ta fuskan biyayya, domin bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. To don haka, aƙida ta Ahlus sunna ba ma iya ɗaukan wani abu mu liƙa shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, sai dai mu jira, mu ji Allah ta'ala da kansa ya ce ni ina da kaza, ko ina son kaza, ko ina yin abu kaza, daga nan sai mu tabbatar mishi. To wannan magana ta soyayya, tabbas Allah Maɗaukakin sarki yana son wasu daga cikin bayinsa, kuma ya faɗa shi da kanshi Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda yake faɗi cikin suratul Ma'ida aya ta 54, yana bayani akan idan mutane Muminai suka juya baya, suka bar taimakon addini, suka ki tsayawa inda Allah yake so, suka ki tsayawa su taimaki addinin Allah. Allah ta'ala yake cewa fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Idan har waɗanda suka yi imani da Allah suka juya, suka ƙi taimakon addini, sawa'un da dukiyoyinsu ko da iliminsu ko da ƙarfinsu, kai ko da da mulkinsu da faɗa a jinsu ne, suka ƙi agazawa addinin musulunci, to sai Allah ya ce fa saufa, da sannu, ya'ti Allahu bi qaumin, Allah zai zo da wasu mutane. Waɗannan mutanen Allah kaɗai san ta yadda zai zo da su. In ya so ya sanya daga cikin ‘ya'yan mutum shi ya ƙi addinin, amma a samu ‘ya'yan shi su taso su taimaki addinin kuma Allah ya so su, ko kuma ta wani ɓangaren da Allah kaɗai san da hikimansa take. Muhalli shahid, ma'ana dalilin mu a wannan aya shine da Allah ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah yana son waɗannan mutanen, su ma suna son shi. Kun ga ƙarara a nan ya nuna mene? Allah ta'ala yakan so kuma akan so shi. Sannan haka Allah maɗaukin sarki ya sake faɗa cikin suratu Ali Imran, wato aya ta 31, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya faɗi haƙiƙanin waɗanda suke masoya Allah ne, waɗanda ɗaya daga cikin alamomin da ake gane masu son Allah so na gaskiya, masu son Allah waɗanda yake soyayyansu za ta haifar musu da ɗa mai ido. Sai Allah ta'ala yake cewa wato fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Muhalli shahid din Allah subhanahu ta'ala yake cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaske ne kuna son Allah ba so ta fatan baki ba, to fattabi'uni, ku bi ni, ku yi mun biyayya na ni annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku yi mun biyayya a cikin abin da ranku yana so ko baya so. Ku yi mun biyayya a cikin abin da ya muku daɗi ko ya muku ɗaci. Ku danna san ranku, ku fifita sa, ku bi ni. Idan ni annabi sallallahu alaihi wa sallam kun mun biyayya, to yuhibbukumullah, Allah ta'ala zai so ku. Wannan fa'ida guda biyu. Na farko, mun fahimci haƙiƙanin cewa ana samun soyayyan Allah ne ta hanyar yi ma annabi biyayya, ba zunzurutun faɗin son annabi a baki ba, wanda har wanda ma ba musulmi ba yana iya yi. Amma ma'aunin da ke gane biyayyan ta gaskiya ce, ma'aunin da ke bambance mai biyayya wanda take bara gurbi da wanda yake biyayya ingantacciya, shine a ga mutum yana bin annabi sallallahu alaihi wasallama sau da ƙafa. Biyayya tun daga furuci da mutum yake yi, a ga furucinsa irin furuci ne na koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ga shigansa da haibansa irin haiba ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan abin da ya fi komai muhimmanci, a ga rayuwan shi da faɗi tashinsa sun dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan mutum yayi wannan, ya cancanci faɗin Allah yuhibbukumullahu, Allah ta'ala zai so ku. Wanda kuma son Allah mun sani ko a nan gidan duniya aka ce da kai yau ga wani mutum ma'abocin mulki da faɗa aji da dukiya yana son wane, sai ka ga wanan nan yana jin wani shu'uri, yana jin a cikin ransa da jin cewan su fa sun kai wani matsayi. To alhalin shi ɗin gajiyayye ne, mai son nashi ma gajiyayye ne, rayuwarsa tana da iyaka. Amma a ce yau Allahn da rayuwarsa ba ta da ƙarshe, Allahn da dukkan ni'ima da tagomashi sun taho ne daga gare shi, ya ce yau yana son ka. Ya ɗan uwa musulmi, ɗauki wannan soyayya ka auna ta kwakwalwanka ka ji ya kake tsammanin za ta kasance maka. A ce yau Allah da dukkan arziki na hannunsa, al'amarinsa ba mai wahala ba ne, yana tsakanin kafin ne da nunun. Inama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Idan Allah ta'ala ya nufin abu, sai ce da shi kasance, sai ya kasance.
To arzikinka fa idan har ya so ka yana tsakanin wannan furucin nasa ne, wanda inda ya so ma cikan ikonsa ya kai ba sai ya ce kun faye kun ɗin ba, amma dan ya koyar da mu a babi na ɗan adamtaka sai ya sanya shi a haka. To wannan alama ta biyu ke wa musulmi da ke nuna Allah ta'ala yana son bawa, Allah kan so mutum. Abu na uku shine suratul Baqara aya ta 195. Allah ta'ala yake umurtar muke cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, ku kyautata, domin Allah ta'ala yana son masu kyautatawa. Wannan kyautatawan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayaninsa a cikin hadisin tattaunawansa da mala'ika Jibril, wanda yake hadisi ne sananne kusan ana karanta shi masallatai da islamiyyunmu mabambanta juna. Mala'ika Jibril ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fa akhbirni anil ihsan, ka bani labari game da kyautatawa, ka ban labari game da kyautatawa. Menene kyautatawan nan? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya masa wasu kalmomi taƙaitattu ta fuskan furuci, amma yalwatattu ta fuskan ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi al-ihsan, kyautatawa shine an ta'budallah, ka bauta ma Allah. Bautan nan ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahira wal batina. Dukkan wani abu da Allah yake so ya yarda da shi, tun daga furuci ko kuduri, duk wani aiki na fili da na ɓoye, na zuci ko na bayyana, na gabbai da furuci, wanda Allah yake so yadda da shi, wannan shine bauta. Wannan Allah ce ka bauta ma Allah kaman kana ganinsa. To ka sani idan ma kai dan uwa musulmi baka ganinsa, to fa innahu yaraka, Allah ta'ala yana ganinka. Allah ta'ala yana ganin dukkan motsinmu da shirinmu da furucinmu, kuma yana na a madakata ya saka kama waɗanda suka kyautata a cikinmu da abin da yake shine mafi kyawu, sannan kuma ya sakan kawo waɗanda suka munana da abin da ya dace da su. Allah ya mana tsari daga munanawa. ‘Yan uwa musulmi, wannan ya sa wani daga cikin magabata, wani wanda yake mai zunubai ne da saɓan Allah, ya zo ya same shi, yake cewa da shi, akaramakallahu, misali a yarenmu na Hausa yadda muka saba, tunda babban malami ne daga cikin magabata, ya ce zuciyata ta ƙeƙeshe, babu wani irin saɓan Allah, babu wani irin zunubi wanda zuciyata ba za ta iya aikata shi ba. Amma an ce da ni idan kai mun wa'azi kila zan iya wa'azantuwa in gyara. Don haka nan ina fata gare ka ka gaya mun wasu ababe waɗanda za su iya tausasa mun zuciyata. Sai yake cewa da shi, ba wani damuwa ba ne, abubuwa ne guda biyar, in ka iya kiyaye su, to ka je ka aikata duk abin da kaga za ka iya aikatawa na saɓan Allah. Ya ce, ala gafarta malam, duk fa wani abu na zunubi na ce da kai zan iya aikata shi. Idan na je gaban Allah na kiyaye waɗannan ababe biyar kaɗai, in aka tuhumce ni in yi ishara zuwa gare ka, ya ce kai ishara zuwa gare ni. Allahu akbar. Ya ɗauka ya ji su ƙididdigaggu adadin yatsun hannunsa, sai ya tsammanin abubuwa ne masu sauƙin yiwa. Ya ce to faɗa min. Ya ce na farko, idan za ka saɓa ma Allah, tunda kana ga sai ka saɓa mishi, to kai ƙoƙari ka je wurin da Allah ba zai ganka ba. Ya ce in je inda Allah ba zai ganni ba? Ya ce ƙwarai. Ya shiru. Ya ce to inda Allah ba zai ganni ba? Ya ce ban san wannan wurin. Ya ce to ka nemo. In dai kana jin sai ka saba ma Allah, to ka je inda Allah ba zai ganka ba. Sai ce gaskiya ba zan iya ba. Ya ce ba za ka iya ba? Ya ce dan ban san wannan wurin ba. Saboda ya sani daga cikin suna na Allah cewa sami'un ne basir. Sai ya ce to ala gafata malam, gaskiya wannan ba zai yiwu ba. Amma a taimakan da na biyu, dan na san ba wanda zai kai wannan wahala a tsammanin shi. Sai to na biyu, idan har kana ganin kana da Rashin kunyan da zaka saba ma Allah yana ganinka, to sai dai ka je kai ƙoƙari ka je ƙasar da ba tashi ba sai ka saba mishi. Yace Allah gafata mallam, wata ƙasa ce ba ta Allah ba? Yace to ai ban san ta bani ba, ma'ana ka nemo. Yace ba zan iya ba malam, sai dai in akwai sauƙi a na uku mu je na uku in je. Yace ka tabbatar da yana ganin ka kuma ka saba mai a doron ƙasan shi, to ai rashin kunyan ta yi tsayi. Don haka sai dai ka je na uku shine karka ci komai daga arzikinsa, kar ka shaƙan masa iska, kar ka sha masa ruwa, kada ka ci daga tsirrai, kada ka ci daga dabbobi da dukkan dangin ni'ima da shi ya halitta, tunda dai saba mai da kai, dan ya tanaji wannan ne ga wanda za su bauta masa. Sai Allah gafarta mala, ai mutuwa kenan, in dai zan je ba zan ci ba, ba zan sha ba. Ai ba ya ce a'a ka nemo wanda ba na Allah ba ne. Yace to ai babu wanda ba na Allah ba. Yace ba za ka iya waɗannan abu ukun ba? Yace to sai dai kai ƙoƙari a na huɗu kam, sai dai kai ƙoƙari a na huɗu. Yace algafata mala, wanne ne na huɗu? Yace wallahi kai iya ƙoƙari ka tanaji ƙarfi, kar ka yadda mala'ikun mutuwa su ɗauki ranka. Da sun sauka kai faɗa da su iya ƙarfinka, wannan mala'ikun mutuwan kar ka yadda su ɗauki ranka. Yace wa zai saurare ni waɗanda sun fi ƙarfi na? Yace ka yadda sun fi ƙarfinka? Yace to wallahi kai maza maza kai abu na biyar shine ka tuban ma Allah. Kai maza maza kafin su zo tuban ma Allah. A wannan lokaci zuciyarsa ta karaya, wanda wannan shine ɗabi'a na musulmi na ƙwarai. Ya juya wa Allah, ya kyautata musuluncinsa. To wannan kun ga bautan Allah kaman ana ganinsa, halarto da Allah a rai, wannan shine matakin kyautatawa. Allah ta'ala kuma kamar yadda muka faɗa ce wa ahsinu, ku kyautata, ku kyautata ayyukan da kake dan uwa musulmi. Allah bai da bukatan su dan kai ya ce ka yi su, ba su da amfanin da za su yi ma Allah, kai ne za su amfana, sai sa Allah ya ce kai. In kana jin da wahala to ya tana dama ta goma shi ni'iman da yafi wahalan da kai. Wannan yasa rayuwa take karantar da mu ababe daban-daban. Mutum ne magini, ƙwararren injiniya wanda ya iya aikin gine-gine, ya suna ya sanu, kamfani ta ɗauke shi aiki. Aka ce da shi duk kamfanin nan tana rawa da bazanka ne. To yau da gobe sai Allah, tsufa sai ya kama shi. Ya same su yake cewa ƙashi na yayi taushi, lokaci yayi da nake so in je in huta, a bani takardata ta sallama. Suka ce to ba za mu baka wannan takaddan sallama ba har sai ka gina mana gida na ƙarshe wanda za mu rinka ganinsa, mu san gininka ne. Suka buɗe mai dama, suka ce duk abin da kake buƙata ta dukiya ka ɗiba kai wannan aikin, an baka izini. To halinka da ɗan adam ya tafi cikin sauri da hanzari ba tare da kyautata kamar yadda yake kyautata ayyukan ada ba. Ya rinka gini bai jira ya ga inganci, haka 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 haka. A cikin ƙanƙanin lokaci ya gama gini, kuma ba su je sun duba ko so ɗaya su gaya ake yi ba. Sai da ya kammala aiki ya zo da makullan gida, ya ce gashi na kammala, a bani takarda na. Allahu akbar. Sai shugaban wurin ya kalle shi ya ce mun more ka ne tun da ƙuruciyanka har zuwa tsufanka, wannan gini da ka ji mun ce mu yi da dalilin da ya sa kaga ko duba ba mu yi ba, mun ce ne ka je ka gina don mu kyautata ma, in ka gama mu baka kyautan shi, riƙe makullan nan mun baka wannan gida kyauta. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. A take a wurin jiri ya ɗibe shi zai koma ya faɗi. Ba su je sun gani ba, ba su san me ke faruwa ba. To ɗan uwa musulmi, ina tabbatar maka wannan ba shi da bambanci da salloli da ayyukan nafilfili da muke a rayuwarmu. Allah ta'ala ya ce mu yi ne ba dan shi ke da bukatansu ba, sai dai ya ce mu yi ne don mu su taimake mu a rayuwarmu. Ba tare da tsawaitawa ba. Wannan shine dalili na uku da ke nuna Allah ta'ala yakan so kuma ana son sa. Dalili na huɗu shine cikin suratul Hujurat aya ta 9. Allah madaukin sarki yake cewa wa aqsitu, ku yi adalci, Inna Allah yuhibbul muqsitin, domin tabbas Allah madaukakin sarki yana son masu adalci. Adalcin nan shine ajiye komai a inda ya dace. Adalcin nan shine mu ajiye abin da Allah ta'ala yake so ko da mu bai mana daɗi ba a cikin rayuwarmu. Yau idan za a samu wani abu da za a yi addinin nan ya ci gaba, ko da ni ba zai mun daɗi ba, idan an samu wanda ya fi ni dacewa, to adalci da son Allah da taimakon addini shine ni in ba da dama wanda yake ba ni ɗin nan ba ya zo ya yi wannan abin da ya kamata. Shi yasa idan ka samu mutumin da yake yana son Allah da gaske kuma yana fatan rahaman Allah, sai ka tarda yana iya danna son ransa ko da kuwa a ce abin da za a yi ya saba Masar ransa. Wannan yasa aka samu wani mutum ɗan kasuwa ne, wani ya zo ya tambaye shi abu kaza nake so, ya ce abu kazan nan fa da kake so ba ni da shi, sai dai ga wani can makwabcina yana da shago, na tabbatar da yana da shi kuma yana da kyau kuma zai maka sauƙi, je ka saya a wurinsa. Ya ce a to tun da har ka fi ni sani kuma makwabcinka ne, taimake ni mana ka an san mu a wurin shi. Sai ce magana ta gaskiya ni muna da saɓani, ba mu shiri da shi, ba ma jituwa da shi, amma na tabbatar da shi yana da shi yana kuma yana da kyau, je ka siya. Kun ga wannan adalci ne. Ya yarda da saɓani a tsakaninsu, amma bai sa ya mene ya kasa yin abin da ya kamata ba. Da aka yi uwa musulmi, wannan shine. Sannan Allah ta'ala ya faɗa inna Allah yuhibbul mutawakkilin, Allah yana son mutanen da suke masu dogaro gare shi, masu da aida al'amuransu zuwa gare shi. A wani wurin Allah ta'ala ya ce yana son mutane masu tuba, masu koma zuwa gare shi, wanda insha Allah ta'ala idan Allah madaukakin sarki ya ba mu tsawon rai a darasi na gaba da sauran darussan da za su biyo baya, za mu je waɗannan wanda Allah ya faɗi yana son su ɗin ɗaya bayan ɗaya a muhallin da ya dace. Sannan kuma za mu ji dalilai daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama waɗanda a fili suka bayyana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana son mutum. Sannan kuma in Allah ya ba mu tsawon rai za mu ji yadda za mu samu soyayyen Allah Maɗaukakin sarki. Babba abin da muke fata ya uwa musulmi, wannan darasi abin da zai fi mai da muhimmanci a kansa shine jawo hankulanmu zuwa ga aikata waɗannan ababe da Allah ta'ala ya ambaci wanda yake son masu aikata su, tare da hanyar misalai ta ayyukan da suke faruwa ƙarara a rayuwa, da kuma samun dogaro daga hadisai ko ayoyin Alƙur'ani mai girma gwargwadon dama da Allah Maɗaukakin sarki ya hore mana. Wannan shine ƙarshen turminmu na farko. Muna fatan zagaye na biyu idan Allah ta'ala ya ba mu tsawon rai mu ɗora daga inda muka tsaya.